Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yan uwa masu albarka, ina muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryenmu na Tilawa Online TV, Tilawa TikTok. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta. Magana ƙuraje. A ƙuraje akwai waɗanda suke fito ma mutum na sanyi, akwai kuma wanda za mu iya kira na daji, yani kansa ne. So waɗannan wannan taimakon da za mu ba da, ƙuraje wanda suka shafi ciwon kansa wanda yake fito ma mutane a jiki, ko kuma wanda ya fito ma mutum a jiki har ya fashe ya zama daji ko ya zama tautau da sauransu. Mun sha ba da magani da taimako abin da ya shafi irin waɗannan magunguna na shafawa ko na barbaɗawa. Amma cikin ikon Allah da yardarsa yau za mu ba ku magani ne na sha. Duk mutumin da yake fama da ƙuraje na daji, tautau ko abin da ya shafi wani makamancin haka, to ga abubuwa guda uku rak da za ku haɗa ku riƙa sawa a cikin ruwan ɗumi ana sha. In sha Allahu Rabbi, duk mutumin da ya yi wannan tsawon sati uku, sati uku, in Allah ya yarda, in sha Allahu Rabbi muna sa ran zai rabu da wannan cuta gaba ɗaya. Sai a saurara da kyau, a samu abin rubutu a rubuta, ko kuma a yi sharing, ko kuma a yi downloading ɗin bidiyon domin 'yan baya su ƙaru, ko kuma kai ma ka ajiye a manhajarka domin za ka iya nema ka yi amfani da shi a nan gaba. Alhamdulillah. Na farko abin da za a samu, za a samu garin ararraɓi. Shi yasa nake cewa duk wani namiji ko mace ya samu garin ararraɓi ya ajiye a gidansa. Akwai magunguna da za a yi da shi da yawa. Wasu ce ararraɓi, wasu ce hannu, duk dai shi ne. Za a iya samun a cokali ɗaya da rabi, cokali ɗaya da rabi na cin abinci, garin ararraɓi hannu. Sannan akwai wani ganye mai suna falasko. Duk inda ake sayar da maganin gargajiya a ko ina kake, ka ce a baka falasko, za a baka garin shi. To shi ma za a samu cokali ɗaya da rabi. Sannan za a samu habba, garin habba, habbatus sauda, shi ma za a samu cokali ɗaya da rabi. Waɗannan garurruka da na ambata guda uku su za a samu. Sai a haɗa su guri ɗaya sai a yamutsa. A same su habba cokali ɗaya da rabi, fulasko cokali ɗaya da rabi, ararraɓi cokali ɗaya da rabi, sai a haɗa su sai a yamutsa. To ya za a riƙa ɗiba? Shine za a riƙa ɗiba ƙaramin cokali, teaspoon. Idan aka ɗiba sai a zuba shi a cikin ruwan ɗumi. Ruwa mai ɗumi ko mai ɗan zafi sai a zuba shi a ciki, sai a gauraya, sai a sha da safe bayan an ci abinci. Sannan ƙaramin cokali da rana bayan an ci abinci. Ƙaramin cokali da daddare bayan an ci abinci. So uku za a sha a rana. So nawa a rana? So nawa? So uku a rana. Idan ya zamanto abin ya ta'azzara kenan, ya yi yawa ko ya zama tautau ko ya fashe. Amma in dai ƙurajen ne kawai suke fitowa, suke faffashewa ko suke ƙulalai wanda ya tabbatar da ana tunanin kansa ɗin ne, to so ɗaya a rana. So ɗaya kawai a rana. Ƙaramin cokali so ɗaya. Sannan ko da ma wancan ta'azzararren ne wanda ya riga ya kama jiki sosai, to shi ma da farko so ɗaya za a yi da a rana da safe. Idan aka ji babu wani canji sai a maida shi so biyu. Idan babu sai a maida shi so uku kamar yadda na yi bayani da farko. To muna fatan za a gwada kuma Allah ya sa a riƙe. Idan kuma aka gwada aka ga yayi, to da Allah a taimaka ma al'umma Annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.